Sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Laraba 25 ga watan Rajab, hijira tana da shekaru 1447, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Janairu shekarar miladiya 2026. A yau ne sabbin jakadun ƙasashe biyar da aka kawo nan Nijar suka kawo takardun aikinsu, inda suka miƙa su a hannun ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare domin ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashe aminan Nijar. A lokacin miƙa takardun nasu na aiki a hannun minista, sun miƙa sahihiyar gaisuwar magabatan ƙasashen guda biyar ga ministan harkokin waje, sannan suka tattauna akan muhimman batutuwa da za su ƙara ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyar. Jakadodin biyar sun miƙa sahihiyar gaisuwar magabatan ƙasashen su zuwa ga ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare, sannan suka tattauna kan muhimman batutuwa da za su ƙara ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyar da Nijar. 'Yan ƙasa na ci gaba da karɓa kiran da shugaban ƙasa ya na ba da gudunmuwa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasar sun ba da tasu gudunmuwa a hannun Madam Bararraki Jarmakai. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun ba da gudunmuwar.
Sunana Médecin Lieutenant Ibrahim Alzum Abdallah. Yau ga mu mun zo Fonds de Solidarité, mun zo mu karɓi aikin aiki magani na likitan sojawa da Fonds de Solidarité sun ka bada. Muna yi ma shugaban ƙasa godiya, muna yi ma wayanda sun ka bada contribution ɗinsu ga wanga.
Sunana Gisa Hamida, da sunan buzanci Isa Hamida shike, amma ana kira na kuma Isa cikin Yamai, amma Isa Hamida shi a bisa takarduna da na ɗiyana duka. Kuma ni cikin Musée National nake da. Yanzu abin da ya kani, saboda an yi magana, shugaban ƙasa ya yi magana da kanshi, ya ce ya kamata duk talaka da ko da dala 20 20 shi kasawa, abin da ya ƙarfi shi bada gudunmuwa ta. To ita ta ni kuma na gani artisan na ba ni da kuɗi, amma na da hannuwa na da aiki hasafa ta wadda Allah ya bani, na saba yin waɗanga ayyuka, ina yin su, ni kawo su in taimaka ma sojoji kayan aiki. Kuma dan ba mu wayan na inda ma akwai da sai in yi kowane sai na yi 1000 ne, bai rage ni sai dai ya ƙara ni, tunda ƙasar mutane ka ƙaba da ita. Ban san wata ƙasa ba tunda nake rada wata, ina da shekara 55 cikin Yamai, ban taɓa zuwa ko ina ba. Daga Yamai in ka gana ta sai in gidanmu ne ƙauye nan da nake cikin artisan ta Musée National ina yi. Yanzu kuma babu na cikin ta, na koma can ƙauye gidana nan wajen abiya su. To ga lisayin da an ka faɗa min, yara sun ka lisafta da mun kai musu guri, sai da tana iya yiwa wata rana ko gwamnati tana buƙata sai in rage mata kuma, tunda aiki na na ba na wani ba, kayan aiki ɗaya na iya sayowa, in dala 10 na samu albarka ni ka biɗa, ba yawan abu ba, Allah shi zai arzuta ni. To sun tashi wajen kaji jika 378, don ban san lisahi ba ni.
Ma'aikaci a babban likita ta soji. Mun zo yau gidauniya ta ceton ƙasa don karɓa taimakon magani da an ka bamu. Insha Allahu maganin ga da an ka bamu da kayan aiki za mu amfani da su zuwa ga mutane duka 'yan ƙasa. Muna gode ma wanda sun ka kawo wanga taimako da gidauniya Fonds de Solidarité ta ƙasa da shugaban ƙasa gaba ɗaya.
A ci gaba da linka ƙoƙarin da yake na sawa a yi ma ƙasa addu'a, Alhaji Muhammad Sule Dan Feti, mashawarcin shugaban ƙasa, a yau ma ya sa an yi karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i a nan garin Damagaram. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Razinatu Alimamma tare da Lawal Usaini.
Kamar dai yanda ya zamto al'ada a gare shi, Alhaji Muhammadu Sule Ɗan Feti lokaci zuwa lokaci yana ƙoƙarin tara malamai da ma almajiransu domin yi wa ƙasa addu'a. Haka yau ma ya kasance a wannan makaranta ta Randa Bakwai, inda ɗalibai da ma malamansu suka duƙufa a cikin karatun Alƙur'ani mai girma don daɗa neman kwanciyar hankali, arziki mai ɗorewa a cikin ƙasarmu ta Nijar da ma ƙasashen AES gabaki ɗaya. A lokacin da ya soma jawabi, Muhammadu Sule Ɗan Feti yana mai cewa.
Kamar yadda ake ƙoƙari a ci gaba da ƙara addu'o'i cikin ƙasa.
Da yi ma ƙasa da yi ma shugaban ƙasa mai girma Janar Almai tare da mai girma Prime Minister Muhammad Lamine Zeine. Allah muku albarka al'umma wannan makaranta. Allah taimaka muku, Allah kuma ya saka muku da alheri. Muna godiya sosai bisa kan wannan addu'o'i da aka shirya, dama ana yi. Allah ya sa albarka cikin su. Ubangiji ka biya mana dukkanin bukatunmu, ka sa mana alheri cikin rayuwa. Allah ka taimaki ƙasarmu ta Nijar, ka taimaki jami'an tsaronmu, ka taimaki sauran ƙasashenmu na AES.
Daga nasu waje, malaman wannan makaranta, a sahun gaba Malam Ayuba da Malam Sarakatu, bayan sun yi godiya sun ci gaba da cewa.
Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya rufa asiri. Eh, mu da mana Randa Bakwai dama abin da muka tashi da shi tun da fil azal, addu'a, karatu Alƙur'ani, kowa sani. Eh, ba mu da wani aiki Randa Bakwai kowa santa. A zaman ƙasarmu, zaman ƙasarmu Nijar, zaman mu na Damagaram, ba mu da wani aiki sai wannan aiki. Eh, to wannan shugabanni kamar sun tuna mu ne, kuma Allah sa mu samu zaman lafiya a ƙasarmu gaba ɗaya.
Wannan lokaci da Ubangiji Maɗaukaki cikin kyautarsa ya yassare mana shugabannin da muka daɗe muna tsumai. Wannan wato manufa ta shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani manufa ce wanda wajibi ne a dukkan ɗan ƙasa ya tashi cikin dare ko rana, bayan sallah, bayan karatun Ƙur'ani, ya kama masa, saboda wannan inci namu da muka samu na gaba ɗaya, wanda muna roƙon Allah har kullum Allah Ta'ala zai tabbatar mana da shi bi iznillah.
Mu sanar da ku daga ƙarshe cewa an gudanar da addu'o'i daban-daban domin gwamnatin ƙasarmu ta Nijar, a sahun gaba Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da ma Firaministan shi Ali Muhammad Lamine Zeine da jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar, don Allah ya daɗa ba su galaba akan maƙiyansu.
Duk dai a jihar Damagaram, wakiltaccen hukuma na kominikin Dogo da Durum ya shirya wani taro na yi ma ƙasa addu'a da aka karanta Alkur'ani mai girma tare da 'yan addu'o'i na Allah ya kawo mu Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali. An samu halartar mai daraja Sarkin Durum. Hawa'u Ali da Ali Habu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan taro na yi ma ƙasa addu'a da wakiltaccen hukuma na kominikin Dogo da Durum, Lieutenant Isufu Muhammadu Muhammadihu ya shirya. An samu halartar mai daraja sarkin na Durum Ƙaura Mamman Ali da mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Alhaji Amadu Jihadi da malamai da suka huto daga cikin Durum da kewaye, kana da al'ummar garin na Durum da suka huto dafifi domin halartar wannan zama na yi ma ƙasa addu'a, inda aka gudanar da sabka ta Alƙur'ani mai girma. Bayan nan aka gudanar da sallah tare da yin alƙunutu. Hakan ya ba da dama ga mai daraja sarkin na Durum Ƙaura Mamman Ali ya yi bayani kamar haka.
Duka wanda Allah ya sa ya gabato wannan guri, manya-manyan malumai da kwansayika da masu gari, muna muku godiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna ƙara jan hankalin al'umma na a mai da hankali a ci gaba da addu'a, saboda addu'a ita ce makaminmu, du'a'i saiful mummunin, da Allah ya kama mana, Allah ya tsare mana ƙasarmu. Muna wa magabatanmu, shugaban ƙasa Général d'Armée da shi da Prime Minister Lamine Zeine, muna musu godiya. Allah ya ƙara musu lafiya. Muna ƙara jinjina musu da irin ƙoƙarin da suke bisa kan sawa mai da hankali bisa kan addu'a cikin ƙasa, bisa kan tsaro na ƙasa. Allah ya amsa addu'armu, Allah ya tsare magabatanmu, Allah ka kwanciyar hankali cikin ƙasa.
Daga nashi waje, mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Amadu Jihadi safifiyar godiya ce ya kai ga al'ummar garin na Durum da suka fito dafifi domin yi ma wannan ƙasa tamu addu'a na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu kwanciyar hankali da lumana.
Mun zo nan da sunanmu, da sunan gwamnan jiha, da sunan shugaban ƙasa, da sunan firaminista, suka ce mu zo mu tako da ƙahon mu zo duk inda ake addu'a ta ƙasa ya kasance muna wurin, ko da ba komi mu kawo gaisuwarsu babba Suna godiya kuma suna ji kuma suna ganin abin da ake. Don haka muna ma mutanen ƙasar Durum gaba ɗaya godiya, muna ma malamanmu godiya. Kuma wannan abu ƙasanmu tana so duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasa ya zama ya sa ido kan ƙasar shi. To ƙasa tana buƙatar addu'a. Ku roƙi Allah bisa yadda Allah zai kare shugabanninmu, zai kare ƙasanmu, zai kare dukiyoyin ƙasanmu, a kwana lahiya a ƙasanmu, a tashi lahiya. To don haka mu Allah muka dogara da shi, kuma Allah muka baiƙa ma lamuranmu gaba ɗaya.
Wannan zama na garin na Durum na yi ma ƙasa addu'a an ƙarƙare shi ne tare da yin addu'o'i wanda Imam Malam Rabiu Malam Abba Gana na haɗin kai yayi tare da sauran malama na wannan gari na Durum, inda suka ɗauki alƙawalin za a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a insha Allahu.
Haka zalika a gundumar Taketa, a can ma an shirya taron karatun Alkur'ani mai girma tare da 'yan addu'o'i na neman Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai ɗorewa. A nan kuma Hadiza Yakuba ce ɗauke da ƙarin bayani.
Jama'a ce da dama ta taru domin amsa kira na magabata na wannan ƙasa tamu na limka kuzari da ƙoƙari wajen yin addu'o'i domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa da tsaro a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Akan haka ne hukumomi na Departamentin Taketa, musamman ma wakiltaccen hukuma na da'irar Abubakar Na Allah, shirya taron addu'a tare da malamai da limamai da ɗokacin al'umma na wannan gari na Taketa, tare da kasancewar wato mai daraja Sarkin Garagumsa Mayana Ahmadu Rufai da kuma Hamisu Mato, mashawarci na majalisa wato Conseil Consultatif. Ɗaya bayan ɗaya jinjina ma mahalarta taron da sunan magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine.
Kenan wannan umarni ne muka samu daga magabatanmu da a samu a zartar da sabka Alƙur'ani mai girma. Kuma ga shi Allah sa mun yi tare da ku da magabata. Ubangiji Allah shi karɓa muna. Shi yau an ce tsaron ƙasa to ya zama na kowa da kowa ne. Dole ne kowa ya sanya ido me yake shiga, me yake fita. Duk abin da aka gani wanda ba a yarda da shi ba, to a tarra magabata a gaya musu. In kai wannan ka sauke wani da yake bisa gare ka.
Ku ci gaba da roƙon Allah, tun da takarda ce aka ba da, aka aiko daga magabata, sai mu kwatanta muku roƙon Allah wannan a ci gaba da shi. Shugabanninmu da suka ɗauko wanga tsari, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, Allah tsare su. Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Premier Ministre Muhammad Lamine Zeine.
Wannan haɗin kan na 'yan ƙasa shine makaminmu da addu'a. Wannan haɗin kan shine a kwanan nan ma akwai wani kira da gwamnati take yi na 'yan ƙasa, kowa yaro da babba, kowa a sa mai son ƙasa a kan shi. Tunda in ba mu so wannan ƙasar, babu wani wanda zai zo daga wani wuri ya gyara mu na ƙasarmu in ba mu ba.
Daga ƙarshe sun yi kira da babban murya jama'a ta ci gaba da ƙoƙarin da take yi wajen addu'o'i zuwa ga magabata na wannan ƙasa tamu, su ne babban makami da zai kare wannan ƙasa tamu har da ƙasashe na AES.
Yanzu kuma sai mu leƙa cikin jihohi, mu soma da jihar Maradi, inda gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Jana na 'yan sanda Isufu Mamma, ya jagoranci zama na yin salloli tare da yin karatun Alkur'ani mai girma na Allah ya kawo mu Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma sabon arziki mai ɗorewa da kuma haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa, domin karɓa kiran da shugaban ƙasa ya yi na kowane ɗan Nijar ya zamo jami'in tsaron ƙasa. A nan masallacin Juma'a na Sarkin Maraɗi ne aka yi wannan zama na yin karatu. Duk dai a jihar Maraɗi, al'ummar ƙaramar hukumar Kornaka sun shirya suma zama na yin karatun Alkur'ani mai girma tare da yin alkunutu na miƙa ƙasar Nijar ga Allah Maɗaukakin Sarki domin ya tsare ta, ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kan 'yan ƙasa. An samu halarta wasu daga cikin malamai da suka zo daga garuruwan da ke cikin yankin Kornaka. Ade na garin Kornaka, Adjudant-Chef Abdullahi Na Allah, tare da mai daraja Sarkin Kornaka Alhaji Abu Hamid Kura Jaku, su dukansu sun yi jawabi kan mahimmancin yin wannan addu'o'i ga ƙasa. Sannan kuma a ƙarshe wakiltaccen hukuma Adjudant-chef Abdullahi Na Allah ya yi godiya da sunan magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'armée Abdourahamane Tiani, kuma ya yi fatan Allah ya mai da kowa gida lahiya waɗanda suka halarci taron wannan. A jihar Diffa kuwa, shugaban gundumar Gegime, Kwamandan Isaka Asman, ya kai ziyara aiki a Rimi. Ziyarar aikin da ta kai shi domin wayar da kan al'umma bisa gudunmuwa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa da haɗin kai da kuma son juna tsakanin 'yan ƙasa domin kama ma magabatan ƙasar nan wajen gina Nijar sabuwa. Kazalika a jihar Diffa da al'umma garin Bosso su ma sun shirya wani zama na yin karatun Alkur'ani mai girma tare da yin salloli da addu'o'i na Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali, inda aka samu halartar magabatan bariki da na gargajiya. Magatakarda na gundumar Bosso shine ya jagoranci wannan zama na yin karatun Alkur'ani mai girma tare da yin salloli. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan Allah maɗaukakin sarki zai karɓi waɗannan addu'o'in, ya kare Nijar, ya bata zaman lahiya da kwanciyar hankali. Da waɗannan addu'o'in muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda za ku sake tarbe na ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aikina da suka dafa mini a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar, Zula Gambo, nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.